Ka ce.
Sanada ake ci gaba da rigabza a shugabancin jam'iyyar PDP da aka samu ɓangarori guda biyu, kwamitin amintattun jam'iyyar PDP na dai tabla tana tabbatar da cewa ta shiga tsakani da kafa kwamiti na mambobi shida da za su je su sulhunta su gyara matsalar da ke damun jam'iyyar PDP na shugabancin da aka ji shugaban kwamitin amintattun Adolphus Wabara yana tabbatar cewa PDP fa tana da tsaware a daka za ta fice daga cikin wannan sasari. Sai dai tuni rahotanni kenan da cewa ana ci gaba da ɗaukan turmin danya a kotun ɗaukara tare Najeriya kan shugabanci da madai rikita ta rikitan jam'iyyar PDP.
Duk da irin turka-turkar da ke faruwa tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya da ɓangaren gwamnatin tarayyar Najeriya, sai kuma gashi aka ji ministan ilimin tarayyar Najeriya Dr. Tunji Alausa yana mai tabbatar da duniya cewa nan gaba kaɗan ma dai za a fito da wani sabon tsari a fannin ilimi na tarayyar Najeriya, wanda zai kasance dukkanin manyan makarantu na tarayyar Najeriya kuma suna da alaƙa da wannan tsari, da ya ce cikin shekarar 2026 da ke tafe ne za a gudanar da wannan sabon tsari a harkar ilimin wannan ƙasa. Wataƙila kuma sabon tsarin aka fara ɗauka a ma'aikatar nan ta DSS ta tarayyar Najeriya, da aka ji tuni ta sallami ma'aikatan ta guda 115, da hukumar tsaron farin kayan ta DSS ta ce wannan yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da gyare-gyaren ta da take gudanarwa a cikin gida don tsaftace ka'idojin aiki a hukumar.
Asalin da minista Tunji Alausa na ilimi ke tabbatar da cewa sun samu sulhuntawa tsakaninsu da ƙungiyar malaman jami'ai, kuma an daina kai kawon da ake. Ƙungiyar malaman jami'an na dai tabbata tana tabbatar da cewa da sauran katakata da muku har yanzu fa ba a warware ba, kuma suna iya komawa yajin aikin. Sai dai tuna alƙalin masu kangogo da tarayya tana yi wa ƙasa Amurka cakuban tabbatar da cewa ya dai kamata ta mara baya ne da dukkanin tsare-tsaren haɗin gwiwar da zai kai ga an magance ta'addanci a wannan ƙasa.
A ƙarshe da babban kotun tarayya da ke birnin Abuja ta baiwa shugaban 'ya'yan ƙungiyar nan ta IPOB Nnamdi Kanu dama ta ƙarshe da zai kare kansa game da tuhume-tuhume guda bakwai da gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigar a kansa, inda aka ji a wani rana babban kotun tarayya tana tabbatar masa da cewa matuƙar da ya sake yin gum a gaban kotun, to za ta yanke hukunci bisa hujjojin da suka bayyana a gabanta. A gefe guda shi kuwa gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa tuna aka ji ya banki ɗaya daga cikin masu taimaka masa saboda ya ƙi bin umarnin da aka bayar akan karya dokar zaɓe na fara yaƙin neman zaɓe kafin lokacin zaɓen ya karato.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 4745 tintin. Zaman zauren Majalisar Dattijan Najeriya a Laraban nan da ya hango yadda Majalisar Dattijan Najeriya ta nuna da rashin jin daɗin ta kan irin yadda ake samun tsaiko da madai tsayawan jirgin ƙasan da ke tashi daga birnin Abuja zuwa Kaduna da lamarin ya ƙici ya cinyewa. A cewar Majalisar Dattijan Najeriya dai dole ta yi dubi kan yadda aka ba da kwantaragi na titin jirgin a lokacin tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari. Dole dole a yi ta'aliki a tabbatar da ganin cewa ba wai an yi cikurkuɗe ɗeniya ne wa kuɗaɗen al'ummar Najeriya akan gyatta hanyar jirgin da ba dai jiragen da aka sayo ba. Ɗan majalisa Sanata Ede Afino ne da ya gabatar da muhawara gaban zauren majalisar dattijan. Da kashe-kashe ɗaya majalisar ta kafa kwamitin da zai je dubi kan wannan rikita ta rikita da ya kici ya cinyewa. Sanata Adams Oshiomhole aka bashi shugabancin wannan kwamiti, sa'ilin da Enyinnaya Abaribe, Ali Magatakarda Wamakko, Solomon Adela, Danjuma Goje, Ireti Kingibe, Sahabi Ya'u da Finane Ededa Adamu Aliero suka zama membobi. Ako ba su makonni 6 su kawo rahoto kan abin da ke faruwa game da rikita ta rikitan da ya kici ya Na lalacewan jirgin da yake a yawan lokuta idan ya ɗebi fasinja. Ta kuwa maganar fafutukar da 'yan sandan jihar Ikon da ta ce a nemo mata Omoyele Sowore ruwa a jallo ne dai, alƙalima kenan da cewa dai har ya zuwa yanzu Omoyele Soworen fa bai zuwa hannu ba. Don ma dai rahotanni kenan cewa kotu ta zaɓi ranar 2 ga watan Disamba a matsayin ranar da za ta ci gaba da sauraron shari'ar Omoyele Soworen da fafutukan da yake na cewa yana da haƙƙi na abin da ya rubuta a sashen sadarwar shi ta X, wanda rundunar tsaro cike tare ƙasar nan take cewa ya ci mutunci da zarafin Najeriya da shugaban ƙasa, dolen dole ta kai ƙaran shugaban kuliya. Tun ma dai majalisar dattijan Najeriya ita a gefe guda take ci gaba da ƙara haska cewa dolen dole za ta zauna domin tattaunawa da yin muhawara kan yadda ƙasa Amurka ta maida Najeriya a cikin jerin ƙasashen da suke abin damuwa. Majalisar Dattijan dai ana sa ran za ta bibi wannan batu da tattaunawa domin dukkanin 'yan majalisu kowa ya bada gudunmawar shi. Da ƙarshe-ƙarshe dai majalisar dattijan Najeriya za ta ɗauki matsaya akan wannan batu. An dai jiwo shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio na tabbatar da cewa wane ni maidawa shugaba Trump na Amurka martani akan furucin shi. Amma dai a cewa shi, a zahirin gaskiya fa an yi min abu ne ba daidai ba na yadda aka wayi gari aka fitar da rahoton cewa wai na ce wani abu akan wannan batu. Tuni ma dai rundunar tsaro cike tare ƙasar nan tana ci gaba da bincike akan wannan batu domin tabbatar da wanke ni cewa ban yi kalamai da aka ce na yi ba. Tuni ma dai takwaran majalisar dattijan majalisar wakilai ta tana tabbatar da cewa dolen dole ne ta shiga tsakani, musamman dai fafutukan da ake na samarwa da mata kujeru a haraban zauren majalisar wakilan Najeriya. Da majalisar ta ce fa dolen dole ne dai ana buƙatar majalisar ta shiga tsakani wurin fitar da tsarin da zai tabbatar da ganin cewa an baiwa mata daman da za su dama domin su ma dai su riƙa dafe wasu kujeru a haraban zauren majalisar wakilan. Jagoran kwamitin matasa na majalisar, Olamije Wallo Alawa Kala, shi ne gabatar da wannan matsaya da a cewa shi dai majalisar za ta bibi wasu ƙudurori domin tabbatar da ganin cewa an ba da dama wa matan da za su dafe wasu ƙayyadaddun kujeru a haraban zauren majalisar. Sai dai haraban zauren majalisar wakilai tare Najeriya da dolen dole aka ɗage zaman shi a Talata. A Laraba ma dai alƙalin masu hangi sai da majalisar ta gudanar da taro na 'yan majalisa sallah, inda ta rufe ƙofa domin tattauna batun zanga-zanga 'yan kwantaragi 'yan asalin Najeriya da suka doɗe haraban shiga majalisar. Da aka ji majalisar wakilai tarayyar Najeriya ta ba da hutun mako guda kafin ta zo ta ci gaba da zaman majalisar, da ƙashin ƙashe dai a Laraban nan ta janye wannan hutu da ta ɗauka. Wanda wannan ke nuna cewa majalisar za ta ci gaba da zaman ta kenan, ba kamar yadda ta faɗi a farko a Talata ba. Shi kuwa ministan sufurin jiragen saman Najeriya Festus Keyamo ne da yake ci gaba da mayar da martani kan kalaman Donald Trump na Amurkan, da a cewan Keyaman ya kamata dai a gane cewa babu wani yanki, babu wani addini da ake kai mai hari a Najeriya. A matsayina na Kirista, babu yadda za a lamunci wannan rahoto cewa wai ana ba da dama na kai hari da kashe Kiristoci a wannan ƙasa, da ce shi dai wannan rahoto fa babu ƙanshin gaskiya a cikin shi.
To sai dai kuma shi gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ne aka ji ya kori ɗaya daga cikin hadimansa saboda rashin karɓar umarni da aka bayar akan karya dokokin zaɓe na fara yaƙin neman zaɓe tun kafin lokacin yaƙin neman zaɓen ya karato na shekarar 2027 da ke tafe. Babban mai baiwa gwamna Abdullahi Sule shawara akan harkokin jama'a, Mr. Peter Ahemba ne da aka je na fitar da wannan sanarwa a wani taro na tattaunawa na wata-wata da ake gudanarwa a cibiyar nan ta 'yan jaridu ta NUJ da ke birnin Lafiyan jihar Nasarawa. A lokacin da yake amsa tambayoyi ne aka ji Mr. Peter yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa babban dalilin da ya sanya gwamna Abdullahi Sule jihar Nasarawan ya kori ɗaya daga cikin hadimansa saboda ya karya doka na umarnin da aka bayar na kada a fara yaƙin neman zaɓe tun kafin lokacin da hukumar zaɓen tare Najeriya ta shata da za a fara gudanar da yaƙin neman zaɓen na shekarar 2027 da ke tafe. Da ya ce wannan shine babban dalilin da ya sanya gwamna Abdullahi Sule Ya banki ɗaya daga cikin masu taimaka masa saboda ya ƙi bin umarni. Architect Ahmad Usman Saraki, babban mai baiwa gwamna Abdullahi Sule shawara na musamman akan ayyuka kuma tsohon shugaban karamar hukumar Doma, ya karɓi takardar korarsa ne a hannu bayan da ya nuna goyon bayansa ga tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya Muhammad Abubakar, wanda tuni ya nuna sha'awarsa ta tsayawa takarar kujerar gwamna a shekarar 2027 da ke tafi.
Ɗan Najeriya da ya hango gwamna Abdullahi Sule na Nasarawa yana wartakan ɗaya daga cikin ƙariban gwamnatin shin da ya nuna mayata da kalatan dafe kujera a zaɓen 2027. Kaka cewa ya da dariya ya ce kar ka ga laifi nai. Gari yake abubuwa za su subuce tun yanzu ya fara kwaidai ba a fafa gora ranar tafiya a siyasance. Dole ɗan tada ƙura ya nuna cewa yana muradin kujera kaza. Kara zo lokaci ya ƙure ka kawo ɗan takarar da zai zo ya dama ruwa. Amma ko ma menene, ɗan Najeriya ya ce shi gwamnati da ya ce haka yana da dalili. Muradi yake kawai ka je ka yi marari na takararka. Magana riƙe madafi ku al'ummar Nasarawa ba za a yi kamfe da kuɗaɗensu ba. Wanda ko ba zai hana a yi kamfe da kuɗaɗen al'ummar Nasarawan ba daɗa. A daka Ahmad Usman Sarki da aka cire ka akan madafun ikon nana sai zama izina ga saura su ma su taka sannu. Tunda gwamna Abdullahi Sule nan baya muradin a fito a faɗi mayata da kalata na taka takarar nan, sai kowa ya yi gum. Amma ga allunan tallace-tallace nan fatsa-fatsa a jihar Nasarawan na mamurada takarar gwamna da wasu kujeru. Su ma da ya kamata a ja musu kunne cewa kowa ya mai da mayata da kalatar shi. Lokaci bai yi ba kurum. Idan ana iyawa, idan kuma suna jiyawa daɗa.
To sai dai kuma duk da irin cin kunamar kwaɗin da ake yi tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ta ASUU, sai kuma aka ji ministan ilimin tarayyar Najeriya Dr. Tunji Alausa yana mai sanar da wani sabon tsari da ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya za ta gudanar a fannin ilimi idan Allah ya kai mu shekarar 2026 da ke tafi. Ministan Dr. Tunji Alausan yana mai lallaso waɗannan kalamai ne lokacin da yake tabbatar da duniya cewa tuni ma dai gwamnatin tarayyar Najeriya da ma'aikatar ilimin ta tarayyar Najeriya ta fara gudanar da wasu sabbin tsare-tsare da ya ce dukkanin manyan makarantu na gwamnatin tarayyar Najeriya dole ne su alakanta kansu da shafin yanar gizo, wanda kuma ya ce zai kasance mai sauri wajen gudanar da bincike, musamman ma dai a ɓangaren ilimi, da ya ce kuma wannan sabon tsari zai fara ne cikin shekarar 2026 da ke tafi. Da yake jawabi a wani taron haɗin gwiwa da ya ƙunshi manyan shugabannin manyan makarantu na tarayya da manyan daraktoci da kuma shugabannin hukumomin ilimi da ya gudana a birnin Abuja, aka ji Dr. Tunji Alausan yana mai tabbatar da duniya cewa shirye-shirye sun riga sun yi nisa a yanzu haka ma dai, kuma duk a cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayyar Najeriya na ƙarfafa gaskiya da inganci a ɓangaren ilimi a faɗin wannan ƙasa ya sanya gwamnatin tarayyar Najeriya da ma'aikatar ilimin ta tarayyar Najeriya suka gudanar da sabon tsari da za a riga gudanar da al'amuran ilimin tarayyar Najeriya a zamanance da zai taimaka wajen ganin cewa ilimin ya ƙara inganta a wannan ƙasa. Yana mai ƙara da cewa duk dai a cikin irin matakin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yake ɗauka na ganin cewa ilimi a tarayyar Najeriya ya shiga sabon sahu a ɓangaren zamani, wanda har ma ka je na mai ƙara da cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ba za ta iya ci gaba da tafiya a cikin duhu ba na harkar ilimin a tarayyar Najeriya. Dole ne a fito da komai a fili a ci gaba da gudanar da shi ta hanyar fasahar zamani, wanda kuma hakan zai ƙara rage kashe-kashen kuɗaɗe da gwamnatin tarayyar Najeriya take ɗauka. Yana mai ƙara da cewa wannan kuma shine zai ƙara tabbatar da gaskiya da riƙon amana da ingancin ilimi a sassa daban-daban na wannan ƙasa. A cewar ministan ilimin tarayyar Najeriya, daga shekarar 2026 kowace babbar jami'a ta tarayyar Najeriya za ta shiga cikin tsarin nan na NGRIN a turanci, wanda kuma ya ce zai taimaka wa dukkanin wata jami'a tarayyar Najeriya ba za a bar ta a baya ba. Sai dai kuma tuni ita aka ji ta hukumar nan ta tsaron farin kaya ta DSS ta fara tata da tantancewa, inda ta banki wasu daga cikin ma'aikatanta har guda 115 ɗin da ta ce kuma duk a cikin ƙoƙarin da take yi ne na ganin cewa ta yi gyare-gyare na cikin gida domin tabbatar da tsaftace dukkanin aiki da bin ƙa'idoji a hukumar ta DSS na wannan ƙasa. A cikin wata sanarwa da ta fitar ne a wani rana ta Laraba, aka ji hukumar tana mai bayyana wa duniya cewa ta kori mutane har guda 115, kuma duk a ɓangare ne na ƙoƙarin gyara a cikin hukumar, wanda hukumar tsaron farin kayan ta DSS ta ce kuma tana gargaɗi ga jama'a da su yi taka tsantsan da wasu jami'anta da ta kora waɗanda suke nuna cewa suna nan a matsayin ma'aikatan hukumar ta farin kaya. Hukumar tana mai kara cewa baya ga dukkanin bayani da ta yi a baya akan irin su Bari Donald da kuma Victor Onyedikachi da Godwin, dole ne hukumar ta tsaron farin kayan ta tare Najeriya ta ci gaba da gargaɗar 'yan ƙasa domin su ƙara buɗe idanu su gano irin waɗannan mutane da hukumar ta kora waɗanda suke ci Gaba da amsa sunansu a matsayin jami'an hukumar tsaron farin kayan ta tarayyar Najeriya, wanda har ma aka ji tana mai karaciya tuni ma dai ta riga ta buga sunayen waɗancan mutane a shafin yanar gizo, wanda 'yan Najeriya za su iya ganin sunayen su karara ba tare da an yi musu alaye ba.
To sai dai daga rikita ta rikita da yaga yagan jam'iyyar PDP da ya kai ga an samu shugabanci guda biya jam'iyyar PDP, yanzu haka kwamitin amintattu jam'iyyar PDP ne ƙarƙashin Adolphus Wabara. Tabbata tana tabbatar da cewa dolen dole dai ta shiga tsakanin wannan rikita ta rikita na 'ya'yan da ya sarƙe. Kuma tuni ma dai ta kafa kwamiti na mutum shiddan da zai kalli wannan batu da ma dai fafutukan tabbatar da garcewa an samu mafita. Jakada Hassan Adamu shine zai shugabanci wannan kwamiti na sulhu. Haka zalika akwai memba ɗaya daga dukkanin shiyoyi guda shidda na wannan ƙasa. A dai hango Adolphus Wabaran da ke shugabancin kwamitin a matati yana tabbatar da cewa jam'iyyar PDP fa tana da tsawon rai. Wannan rikici da take fama da shi ta irinsa a baya, kuma za ta tabbatar da garcewa ta fita cikin wannan rikici nan ba da jimawa ba. A dai hango Anyanwun da yake matsayin sakataren jam'iyyar PDP da ɓangaren Umar Damagun suka dakatar da shi. Ya rungu batun zuwa gaban kuliyan da rahotanni kenan cewa dai kotun ta tsayar da 20 ga watan Janairu a matsayin lokacin da za ci gaba da sauraren shari'a, sai dai ta faɗi wa Anyanwun cewa ya samu dama ne je ya gyara takardun ƙara da ya shigar domin ƙalubalantar jam'iyyar PDP da fafutukan da ake na dakatarwar da aka yi mishi.
Rikicin kuwa ita babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja a wani rana ta Laraba aka ji ta yanke shawara ta ƙarshe da za ta sake baiwa shugaban yayan ƙungiyar IPOB Mazi Nnamdi Kanu damar sa ta ƙarshe domin ya fito a gaban kuliyar idan Allah ya kai ranar 7 ga wata na watan Nuwamban da muke ciki, ya kare kansa a gaban kuliya game da tuhume-tuhume guda bakwai da gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigar a kansa, wanda har ma aka ji mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayyar da ke birnin Abuja ya ɗage shari'ar zuwa ranar 7 ga watan Nuwamban, da ya ce wannan ita ce rana ta ƙarshe kuma dama ta ƙarshe ga shugaban 'ya'yan ƙungiyar nan ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu ya bayyana a gaban kuliyar, kana kuma ya kare kansa game da zarge-zargen da ake masa har guda bakwai, da alƙalin kotun ya ce yana gargaɗin Nnamdi Kanun ya tabbatar da cewa a wannan rana ya fito ya yi bayani ƙarara wanda zai iya kare kansa, idan kuma ba haka ba kotun za ta yanke hukuncinta na ƙarshe bisa ga hujjojin da suka bayyana a gabanta. Da mai shari'a ya ce kotun ba za ta bari Nnamdi Kanun yana mata yawo da hankali bayan kuma ya riga ya tabbatar mata da cewa yana da hujjoji da zai iya kare kansa a gaban kotun. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, Nnamdi Kanun ya riga ya tabbatar da duniya cewa zai amsa tambayoyi, sai kuma da aka je gaban kuliya ya ce shi ba zai ce komai ba saboda ma dai tuhume-tuhumen da ake a kansa ba su da tushe balantana makama, kuma babu hujjoji, saboda haka babu dalilin da zai sa ya yi wani bayani a gaban kuliyar. Da wannan dalilin ya sanya babban kotun tare da ke birnin Abuja ta ɗage shari'ar, inda kuma ta ba da damar cewa Nnamdi Kanun dole ne sai ya tabbatar mata da dukkanin hujjojin da ya ce yana da su, idan kuma ba haka ba kotun za ta yanke hukuncin ta na ƙarshe, wanda kuma wataƙila hukuncin da kotun za ta yanke ba zai wa Nnamdi Kanun daɗi ba. Daga bisani ne shi ma da aka ji lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya Chief Adeboyega Awomolo yana mai tabbatar da kotun cewa yanzu haka dai Nnamdi Kanun ya ɓata kusan kwanaki 6 yana yi wa kotun yawo da hankali akan bayar da shaidu da zai kare kan nasa, da lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya ya ce gaskiyar magana da Nnamdi Kanun ya taka doka, saboda haka ne aka je na mika kokon barasa ga babban kotun tarayyar Najeriya da cewa kawai ta karkare hukunci na ƙarshe tun da dai an riga an gabatar mata da shaidu, shi kuma wanda ake ƙarar ya gaza gabatar da shaidun da zai kare kansa. Sai dai kuma duk da irin ƙoƙarin da ake yi na daƙile ta'addanci a tarayyar Najeriya, sai kuma gashi a jihar Katsinawa nan ma dai an samu wani sabon hari da 'yan ta'addan suka kai a wani ƙauye inda suka kashe mutane guda biyu. Harin da ya faru ne a garin Doguwar Ɗanorawa da ke cikin ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsina, inda maran suka yi ƙawanya suka kashe shugabannin al'umma guda biyu, wanda har ma aka ji ɗaya daga cikin mazauna yankin da yake tabbatar da faruwar lamarin a wata hira da aka yi da shi ta wayar tarho a wani rana ta Laraba. Malam Mahadi Ɗan Binta Guga yana mai kara da cewa dattawan da abin ya shafa ana girmama su a cikin al'umma, kuma 'yan ta'addan sun afka garin ne da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka gudanar da abin da suke so, kana kuma sai da suka ɗauki fiye da awa 1 a cikin garin suna gudanar da ayyukansu, inda suka tattare dukiyoyi tare kuma da kashe mutane guda biyu. Sai kuma har zuwa wannan lokaci da rahoton ke kammaluwa, ba a samu wata takarda a hukumance daga gwamnatin jihar Katsina ko kuma majalisar karamar hukumar Bakorin da suka fitar don nuna tabbatar da faruwar lamarin a jihar, yayin da su kuwa mazauna yankin suka ci gaba da nuna fushinsu akan irin abubuwan da suke faruwa Ba tare da gwamnatin ta ce musu ta tafasa a sauke ba.
Bisa dai a gefe guda, ita ƙungiyar malaman jami'o'i ce dai tabla tana tabbatarwa da minista na ilimi Tunji Alausa cewa bayanin da yawa al'ummar Najeriya na cewa ruwa ta sha kan yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'in ta shiga a Najeriya. Rahotanni fa ya bayar a hagungunce, kuma al'umma su san cewa ƙungiyar malaman jami'o'in fa tsuguna ba ta ƙare ba. A wannan taraliya nata da gwamnatin tarayya, dole dole da sakal magana ce ta cewa dai ana ci gaba da tattaunawa da neman mafita. Amma ba za mu ce ba za mu koma yajin aiki ba ma daman ba a cika mana sharuɗan da aka gindaya ba. To fa la shakka za a ƙara ganin mun ƙara komawa yajin aiki domin tabbatar da ganin cewa muradan mu sun cika. A cewan ƙungiyar malaman jami'o'in da yi makonni 2 ta ba da a magance dukkanin sarƙa-sarƙar da ke tsakaninta da gwamnatin tarayya. Kuma ma daman ba a magance su ba, to fa za a iya ganin sun ƙara shiga yajin aikin da membobinsu domin tabbatar da ganin cewa muradunsu sun cika. Ita kuwa fada shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu late ta bakin minista watsa labarai Muhammad Idris tana tabbatar da Donald Trump na ƙasa Amurka cewa lallai Najeriya tana muradin Amurkan, amma a babi na haɗin gwiwa domin fatattakar 'yan ta'adda da magance matsalolin tsaron da ke damun wannan ƙasa. Babu wata ƙasa ce Muhammad Idris da ba ta muradi na taimakon 'yar uwar ta ƙasa ma daman za iya magance matsaloli da suka shafi tsaro, musamman ma dai ta'addanci. Amma dai babu wani ƙalubale na cewa ana da nadana wa al'ummar Kirista a wannan ƙasa. Amma ba aibu ba ne kowace ƙasa a duniya da take ganin cewa tana da guduma da za ta baiwa Najeriya, ta tuntuɓi Najeriya domin ba ta guduma wanda zai tabbatar da magance matsalolin tsaro da fataka 'yan ta'addan da ke ci gaba da damunta da ma dai dama mata ruwa a fannin tsaro. To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin cewa su tura saƙonni na ra'ayi da ra'ayin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa habawa gwamnoni da 'yan majalisu, kuna ta tsallake-tsallaken ku kuna koma jam'iyyar APC don kar ku faɗa zaɓe. Ai ku sani sai ku riga rana faɗuwa zaɓe, domin dai halinka kawai shine jama'a za su duba su zaɓe ka. Saƙon Abdul Unguwar Karfe, Zaria City. Sakon mana gaba ko ya ce, salama, an ce ka ce, wai shin masu canza sheka daga jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC me kuke faɗa magoya bayan ku ne kafin ku fita? Ba dai girin girin ba mai. Sako daga Abdulkarim Sarkin Dawa Rahama da ke karamar hukumar su ba. Kawun Lawan Zankafi Kubau kuwa ya ce, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Ikara da Kubau, alaraka taki gona. Shamsuddin Alhaji Dangude Madakin Kwaba ya ce dattawan Arewa da suka ce suna goyon bayan ci gaban gwamnatin Tinubu a shekarar 2027, to ba da yawon talakawan arewacin Najeriya ba. Mai wannan sako kuwa ya ce, an ce ka ce, duk wanda ke son ci gaban Najeriya da Arewa da jihar Kaduna dole ne ya so Malam Nasiru. Sakon mai unguwa Aminu Isa Iyatawa, karamar hukumar Giwa. Raba mai gwaba dan Jako ya ce, an ce ka ce, ina muku fatan alkhairi. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a Waiko ya ce, an ce ka ce, ku tunatar da injiniya Suleiman Yahaya Ricifa da dan majalisar jiha Abdullahi Ambel Tudun Saibu. Ya batun hanyar mu ne da ta tashi daga Tudun Saibu zuwa Awai? To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne ya kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Musu waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke kwana. Daga Laraban nan kwanakin sun dawo 581 kacagal. A yi bin kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kamar fiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabarar sanda ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa a.
Ke da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa. Da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa. Da dai sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo su rantamin a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.